ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 138, wato a karatun littafin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Za mu karanta a hadisi na 640 zuwa 642 insha Allah, wato daga shafin 208. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan falalar salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Imam Bukhari ya yi babi na 280, sunansa babu salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato babin da ke magana akan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi da salati? Mutane da yawa ba su san ma'anar kalma ta salati. Alhafiz Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 130 ya jera bayani da fassaran da malamai magabata suka yi makalmar salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato fassarori daban-daban waɗanda malaman sunna suka yi ma kalmar salati. Me ake nufi da salati? Da ya tattaro bayanan malamai sai ya ce wa aulal aqwali ma taqaddama an Abil Aliya. Daga cikin fassarar da malamai magabata suka yi, wato fassarar da tafi dacewa da ma'anar salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce fassarar wani malami da ake kiransa al'imam Rufai'u bin Mihran al-Muqri, wanda ya shahara da Abul Aliya. Ya rasu a hijira ta 93, wato bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 82. Yana cikin tabi'ai. Ya ce ma'ana salatin lahi ala nabiyyihi, ma'anar salatin Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'anarsa sana'uhu alai wa ta'zimuhu, wato shine yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma girmama Annabi. Wa salatun mala'ika wa gairihim alaihi talabu zalika lahu min Allah. Idan aka ce mala'iku suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ake nufi suna neman Allah ya ƙara yabo da kuma girmama manzon Allah. Idan aka ce Allah yana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'anarsa wato Allah yana yabo ga manzon Allah.
Yana yabo ga manzonsa kuma yana girmama shi. Saboda haka idan aka ce mala'iku suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, almuradu talabu ziyada, wato suna roƙon Allah ya ƙara girmama manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce fassarar salati mafi inganci. Al-imam al-Husayn bin al-Hasan al-Halimi, shi kuma ya rasu a hijira ta 338, shi ma yana cikin fitattun malamai da aka yi magabata, rahimahullah, wato shekararsa 1102 rabonsa da duniya a yau. Ya ƙara bayani wato akan maganar al-imam Abul Aliya game da fassarar ma'anar salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa ma'ana ƙaulina, idan muka ce Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka yi salati ga Muhammad, idan mun faɗi haka ma'anarsa Allahumma azim Muhammadan, ya Allah ka girmama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan girmamawar, ya ce wal muradu ta'zimuhu fi duniya, abin nufi shine Allah ya girmama shi a nan duniya bi ila'i dhikrihi, Allah ya ƙara ɗaukaka ambaton manzonsa, wa izhari dinihi, ya ƙara ba da nasara ga addininsa, wa ibqa'i shari'atihi, kuma ya tabbatar da shari'arsa. Wa fil akhirah, a lahira fa nan ma Allah ya ƙara girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam bi ijzali masubatihi, ya zamanto ya ba shi lada mai yawa, wa tashfi'ihi fi ummatihi, ya ba shi damar ya yi ceto ga al'ummarsa, wa ibda'i fadilatihi, kuma ya tabbatar da wannan falala ta manzon Allah, ya bayyana ta ga al'umma gaba ɗaya duniya ta gani. Wani abu Allah maɗaukaki zai yi a ƙiyama wanda zai nuna ma duniya gaba ɗaya girman manzonsa bil maqamil Mahmud, shine muƙami na yabo wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa alƙawari. Wa haza huwa al-murad, saboda haka wannan shine fassaran aya ta 56 ta suratul Ahzab, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati gare shi, wa sallimu taslima. Me ake nufi da ku yi salati ga Annabi? Ana nufin ud'u rabbakum bi salati alai, ku roki Allah ya yi salati gare shi. Wannan salatin da Allah Tabaraka wa ta'ala kaɗai yake da damar yayi, domin Allah kaɗai yake da damar ya girmama bawa, banda Allah ba mai iya girmama ɗan adam. Saboda haka idan ka ce Allah ka yi salati ga Annabi, kana cewa Allah ka ƙara girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ka kaddara musulmi nawa aka yi tun daga zamanin manzon Allah zuwa yau, Allah kaɗai ya san yawansu. Kuma kowane musulmi ana kaddara ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ya roƙa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara girmama matsayinsa. Don haka yasa idan ka dubi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka tabbatar Allah ya karɓi salati da ake mai. Saboda ai ma'anar salati Allah ka ƙara girmama Annabi. Sai ya zama a tarihin ɗan adam gaba ɗaya, tun daga Annabi Adam alaihi salam har zuwa yau, babu mutumin da yake da daraja irin ta manzon Allah, babu shi. Ta inda za ka gane, za ka iya taɓa kowa ka zauna lafiya, amma ban da manzon Allah. Duk annabawan nan da aka yi ana aibanta su, amma hankali bai tashi sai an taɓa manzon Allah, wanda shi ke nuna maka darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hatta ƙasashen duniya gaba ɗaya, ƙasashen kafirai, idan za su yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna hattara, don sun san bala'in da zai biyo baya matuƙar sun tozarta wato darajarsa da kuma martabar shi. To wannan ya nuna salati da muke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓa, saboda ya ƙara girmama shi.
Gashi yau rabuwansa da duniya sama da shekara 1400, amma wallahi ba mutumin da za a taɓa hankali ya tashi kamar sa. Kaga ya nuna Allah ya karɓi addu'a da muke. Ibn al-Asir ya rasu a hijira ta 606 a Mosul, shine Mosul na ƙasar Syria, shekara 834. Mai littafin an-Nihaya fi Garib al-Hadis a mujallar na 3 shafi na 50 ya ce wakila al-ma'ana lamma amara Allah subhanahu bi salati alai, tunda Allah ya mana umarni a suratul Ahzab aya ta 43, a suratul Ahzab aya ta 56, ya mana umarni ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya ku waɗanda suka yi imani ku yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana umarni a cikin Alqur'ani. Walam nablugh qadar alwajibi min zalika, duk yanda muka yi ba za mu iya ba da kimar umarnin Allah ba, ba za mu iya ba. Allah ya mana umarnin mu yi salati ga Annabi, amma ba za mu iya ba. Saboda haka ahalnahu ala Allah, shine sai muka mayar da girmamawan wato ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce sallu alai, ku girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu iya ba, ba za mu iya girmama shi yadda ya cancanta ba. Shine sai muka ce Allahumma salli anta ala Muhammad, kai ya Allah kai salatin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, li'annaka anta a'lamu bima yaliqu bihi, saboda kai ne mafi sanin abin da yafi cancanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ma'anan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, girmamawa gare shi. Me ma'anan salati? Salati shine yabon Allah ga manzonsa da kuma girmamawa gare shi a nan duniya da lahira. Shine ma'anan salati. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, wanda shine Ibn Hajar yake cewa wala yu'akkir alaihi atfu alihi wa azwajihi wa zurriyatihi alaihi. Kasancewar ana cewa da iyalansa da matansa da zuriyarsa, wannan bai canza ma'anar ba. Fa innahu la yamtani an yud'a lahum bit ta'zim. Duk sa'ilin da kace Allah kai salati ga Annabi da iyalansa, su ma kana ba da girmama wannan gare su. Kuma in ka lura yanda ake daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan musulman ƙwarai suke daraja matansa da 'ya'yansa da iyalansa. Saboda wannan addu'a da muke, is ta'zimu kullu ahadin bi hasabi ma yaliqu bihi. Duk da cewar girmamawarsu ba ɗaya bace da girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Ibn Hajar yanda ya tattaro fassarar da malamai suka yi magabata, sai ya ce wa ma taqaddama an Abil Aliya abhar. La shakka fassarar da Abul Aliya yayi game da ma'anar salati, wannan fassara ita ce mafi wato zama gaskiya, ita ce ta dace da asalin ma'anar wato salati da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana umarni a kai. Na Imam Bukhari a littafinsa Aljami'u Sahih ya kawo bayanin Abul Aliya ɗin nan, yana cewa salatullahi sana'uhu alaihi indal mala'ika, yabo da Allah yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen mala'iku da girmamawa da Allah yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce mala'iku suna salati fa, me ma'anarsa? Suna roƙon Allah ya ƙara girmama manzonsa, ya'ani addu'a. Saboda haka salatin Allah shine girmamawa ga manzonsa. Salatin mala'iku roƙo ne ga Allah ya ƙara girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda Imam Bukhari ya kawo bayanin Abul Aliya ɗin nan inda ke fassara Suratul Ahzab aya ta 43. Don haka yasa malamai suke cewa salati a cikin Alƙur'ani ta zo da ma'ana biyu. Kalmar salati ta zo da ma'ana biyu. Idan aka ce salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana nufin yabo ga Annabi, girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a aya ta 43 ta Suratul Ahzab nan kuma Allah madaukake ce huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Allah fa shine wanda yake muku salati da shi da mala'iku. Ashe kaga bayan Allah yana salati ga annabinsa, kuma Allah yana salati ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Allah shine wanda ke salati gare ku da shi da mala'ikunsa.
Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, dan ya fidda ku daga duhu zuwa ga haske. Wa kana bil mu'minina rahima. Da idan aka ce Allah yana salati gare ku da mala'iku, me ake nufi? Ba girmamawa ba ne gare ku, akwai bambanci. Salatin Allah ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yabo da girmamawa. Amma salatin Allah Tabaraka wa ta'ala ga muminai fa yabo ne da Allah yake na wato yake wa mumini fil mala'il a'la, ga mala'iku mafi ɗaukaka. Al-imam al-Khattabi ya yi magana a nan, yana cewa idan aka ce Allah yana salati ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan yana ɗaukan ma'anar Allah yana ma al'ummar Annabi albarka. Amma idan aka ce Allah yana salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haza bi ma'anar ta'azimi wa takrimi, wato Allah yana girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙara masa karimci. Al-imam al-Khattabi shekararsa 1052 rabuwansa da duniya a yau, Allah madaukake ya masa rahama. Wanda in ka duba Tuhfatul Ahwazi, mujallal na biyu, shafi na 604, ya kawo bayaninsa: as-salatu allati bi ma'na ta'zimi wa takrimi la tuqalu li ghairihi, wallati bi ma'na du'a'i wa tabriki tuqalu li ghairihi. Salati ya zo da ma'ana biyu. Ma'ana ta farko girmamawa. Wannan girmamawa ta dace gawa, ta tsaya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'anar salati na biyu, salatin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine albarka. Idan aka ce Allah yana salati gare ku, Allah yana muku albarka. Wannan tuqalu li ghairihi, kowa ana masa irin wannan salati saboda Allah da mala'iku suna yi ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka samu hadisai da yawa daga manzon Allah waɗanda suka dace da wannan ma'ana. Kamar misali akwai hadisin Abu Huraira. Akwai hadisin Abu Huraira wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza du'iya ahadukum falyujib. Idan aka gayyaci wani daga cikin ku zuwa ga walima ko liyafa na cin abinci, an dafa abinci aka ce wane muna gayyatar ka zo ka ci abinci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya amsa wannan gayyata. Fa in kana sa'iman, idan azumi kake yi, falyusalli, falyusalli, sai ka yi salati, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi salati gawa ga wanda ya gayyace ka zuwa cin abincin ka mai salati. Wa in kana muftira, idan baka azumi fa fal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yat'am, sai mutum ya je ya ci wannan abincin. Saboda haka idan an gayyace ka cin abinci, ɗayan biyu ne: in kana azumi ka yi salati, idan baka azumi ka ci. Me salatin da zaka yi ba salati ga Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Falyad'u li ahli at-ta'ami bil maghfirati wal baraka. Idan aka ce wani ga abinci zo ka ci, kana azumi, sai ka ce Allah ya sanya ma abincin ku albarka. Kaga kayi addu'a kenan. Wannan addu'a ta albarka ita ce salati. Ba kowace addu'a ce ake kiranta addu'a ta salati ba, sai addu'an da aka roki gafaran Allah kuma aka roki albarka ga wani. Wannan ita ce ake kira salati. Wannan ya zo cikin hadisai da dama, wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake bayyana salati da ma'anar addu'a ta albarka da kuma gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bayani da malamai suka yi game da salati shine bayani mafi inganci. Don haka idan aka ce ma salati a cikin Alkur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, salati ya zo da ma'ana kashi biyu. Idan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ma'anarsa wato shine Allah ya daɗa girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara yabo gare shi. Idan salati ne ga musulmai, wanda shi ma ya zo a cikin Alkur'ani da hadisai, to ana nufin Allah ya ƙara albarka da kuma gafara ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani abin da zai gwada maka tsarin da musulunci ya zo da shi tsari ne mai ban mamaki. Wannan salati shi ya riƙe darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan salati da ake shi ya riƙe darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kowane musulmi, kowane musulmi tun daga zamanin sa har tashin kiyama. Na'am, shi kansa addinin musulunci Allah ya tsare shi da wasu hikimomi ta sallah, ta azumi, ta haji.
Ta tsarin ibada da ya shar'anta mana, ya zamanto musulunci ba zai yiwu a kau da shi a doron ƙasa ba. Shi ko manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, in ka lura, ba kamar sauran annabawa ba ne. Saboda haka za ka samu nasara yakan manta ma da darajar Annabi Isa alaihi salam, amma musulmi bayan da za a iya manta da matsayin manzon Allah, ba zai yiwu ba. Ta yaya? Shine Alhafiz Ibn Abdulbarri, shekararsa 977 da rasuwa, Allah ya masa rahama, mai littafin At-Tamhid wanda ya sharhi na Muwatta, mujallar na 16, shafin 191, ya ce malaman sunna sun yi ijma'i, duk malamai sun yi ijma'i, wato fahimtar su ta haɗu. Ajma'a ulama ala anna salata ala nabiyyi fardun wajibun ala kulli muslim. Duk malaman sunna sun ittifaki akan cewa salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam farilla ne, wajibi ne akan kowane musulmi. Kowane musulmi sai yayi salatin nan ga Annabi, tun daga musulmin farko har tashin kiyama. Kaga wannan ya riƙe darajar Annabi a zuciyar kowane musulmi, saboda ya zama dole kai, saboda cewar Allah, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya yi umarni gare mu mu yi abu biyu, salati da at-taslim ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan babu saɓani a kai. Inda aka samu saɓani shine yaushe ne yake zama wajibi, a wani lokaci ne yake zama wajibi a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a ina ne yake zama wajibi a yi salati ga manzon Allah. Mazhabar al-Imam Malik inda ashabihi, wa huwa qawlu Abi Hanifa wa ashabihi, anna as-salata ala an-nabiy alaihi salam fardun fil jumla bi aqd al-iman. Mazhaba ta al-Imam Malik, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam farilla ce, wato wanda take tare da imani, tana tare da imani, saboda haka tana wajaba gare kamar ra wala ya ta'ayyan zalika fi salati, ba dole ba ne sai a sallah, ba dole sai a sallah kai ba. Ga mazhaba ta al-Imam Malik, dan kai sallah ba kai salati ga manzon Allah ba, sallah ka bata ɓaci ba. Wannan mazhaba ta al-Imam Malik kenan. Wa man mazhabuhum anna man salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud marra wahida fi umri. Saboda haka ga fahimtar al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa, in dai kai salati ga Annabi sau ɗaya a rayuwarka, faqad saqata fardu zalika anhu. Kai salati sau ɗaya, to farilla ta sauka a rayuwarka gaba ɗaya, ba sai ka sake wani ba. Wannan fahimtar al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa. Amma al-Imam Shafi'i ya ce la, lam yusalli al-musalli ala an-nabi fi at-tashahhud al-akhir ba'da at-tashahhud wa qabla at-taslimi. Duk mutumin da yayi sallah ta farilla bai yi salati ga manzon Allah ba bayan yayi tahiya kafin yayi sallama, a ada salata, wannan sallah sai ya sake, in ji al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya ce in dai kai sallah baka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce sau ɗaya kenan a sallar, ka yi salati sau ɗaya a sallar, wanda jumhurin malamai ba sa wajabta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a zaman farko, amma a zama na ƙarshe dole ka yi. Wa in salla alaihi qabla zalika lam yujzi. Imam Shafi'i ya ce idan ka yi salati ga Annabi a zaman farko ba ka yi a zaman ƙarshe ba, ka sake sallah, domin salati a zaman ƙarshe kafin sallama shine dole, shine farilla wajibi. Ibn Abdulbarri, wanda sharhin Muwatta yake, littafin Imam Malik, amma yake bayanin fahimtar malamai game da wurin da yake zama wajibi ga musulmi yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga hujjar al-Imam Shafi'i wa man qala bi qawli fi hadhihi mas'ala. Me ya hujjar al-Imam Shafi'i da cewa in kai sallah ba kai salati ga Annabi babu sallah? Sai ya ce inna Allah azza wa jalla amara bis salati ala nabiyhi. Da farko dai ayar Alqur'ani, Suratul Ahzabi, Allah ya mana umarni mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa an yusallama alaihi taslima. Summa jaa amru, an samu ayan Alqur'ani cewa ayi Annabi salati. To amma aya ta Alqur'ani bata ce aina za a yi salatin ba ai ko? Illa dai kawai Allah ya kira mu, ya ko da suka yi imani, Ku yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ina za a yi salatin? Alqur'ani bai faɗa ba. Sai al-Imam Shafi ya ce, to wa yake fassara mana alqur'ani? Wa yake da ikon ya fassara ma'anar alqur'ani? Shine manzon Allah. Wa annahu kana yu'allimu ashabahu dhalika. Sai ga manzon Allah ya koya ma sahabbai tahiya, ya koya musu tahiya, yana koya musu salati ga manzon Allah, kama yu'allimuhum surata min alquran. Muhimmancin da ya bayar kamar muhimmancin da yake badawa a lokacin da yake koyar da wata sura ta alqur'ani. Yace musu innahu yuqalu fi salati la fi ghairiha. Wa qalu qad alimna as-salama alayka fa kayfa as-salatu. Lokacin da manzon Allah ya koya wa sahabbai tahiyya, sai suka ce, ya Rasulullah, Allah ya yi umarni mu yi sallama, mu yi salati gare ka. Mun riga mun san yadda muke sallama, mun sani. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Mun riga mun san yadda ake sallama gare ka. Fa kaifa salatu, to salati din kuma ya ake yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kulu, ku riƙa cewa Allahumma salli ala Muhammad. Manzon Allah sai ya koya masa habbai salati. Kaga suna gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, a cikin Alqur'ani Allah ya mana umarni mu yi abu biyu a aya guda. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Mun san yanda ake sallaman, salatin fa. Sai manzon Allah ya ce ku yi wannan kafin sallama. Assalamu kama qad alimtum. Shi taslim ko riga kun sani. Shine sai al-Imam Shafi ya ce fadalla ala anna salata alayhi fi salati qarinu tashahhudi. Saboda haka wannan hadisi sai ya nuna cewar da salati da tahiyya a sallah matsayin su ɗaya ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka al-Imam Shafi ya ce kuma in ka lura da tarihin musulunci, ga ayar Alkur'ani, ga fahimtar sahabbai, ga tambayar da suka yi manzon Allah, ga koya musu salati da yayi, kuma ga wurin salatin da manzon Allah ya koya musu. Kaga ya koya musu wurin salati ne kafin sallama a sallah. To sai ce sai ka dubi rayuwar sahabbai, wa wajadna al-ummata bi ajma'iha, duk sahabban manzon Allah har suka kare karkab, taf'alul amrayni jami'an fi salatiha. Duk sahabbai abu biyu ɗin nan haka suke sallah, suna hada su, ayi tahiya, ayi salati ga manzon Allah, har sahabbai na ƙarshe ya rasu gaba ɗaya haka suke sallar su. Fa'alimna annahuma fil amri bihima ya'ni sawa. Saboda haka duk sahabban manzon Allah sun fahimci salati ga manzon Allah a sallah wajibi ne, saboda babu wani wanda ya taba sallah sabanin haka. Fala yajuzu an yufarraqa bainahuma, ba daidai ba ne a raba tsakanin tahiya da salati ga manzon Allah. Wala tatimmu salatu illa bihima, sallama ba ta cika sai an hada su, li'annahuma warisatun ar rasulillah, saboda haka aka gaje su daga wajen manzon Allah wa ashabihi da sahabbansa wa sa'iril muslimina qawlan wa amalan. Haka aka gada daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai ta wajen maganarsu da kuma aikinsu. Saboda haka Imamu Shafi'i ya ce abin da hujja ta tabbatar shine salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallah farilla ne. Sai mu karanta hadisi na farko. حدثنا يحيى بن سليمان الجعفي قال حدثني ابن وهب، شيني عبد الله بن وهب الفهري، قال أخبرني عمرو بن الحارث الأنصاري عن دراجي. Wannan malami da ake kiransa Darraj, sunansa Abu Samhi al-Misri. Abu Samhi al-Misri, asalin sunansa Abdurrahman, amma ya fi shahara da al-Imamu Darraj. To masana hadisi suna cewa idan an samu hadisin shi wanda ya karbo daga Abul Haitham, to hadisin bai inganta ba. Gashi wannan hadisin ya dace da wannan siffa. Shi wannan malami duk inda ka samu riwayarsa daga Abul Haitham, to La shakka masana hadisi suna ganin hadisin yana da rauni. Darraj ya ce anna Abul Haytham haddasa, Abul Haytham ya bashi labarin hadisin nan, wato shine Sulaiman bin Amr al-Laythi, shine Abul Haytham, an Abi Sa'id al-Khudri an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma rajulun muslimun, duk sa'ilin da mutum musulmi lam yakun indahu sadaka, ba shi da wani abin da zai bayar sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum musulmi ba shi da wani abin da zai ba da sadaka, baka da komi, kana so ka samu lada. Sai manzon Allah ya ce falyakul fi du'aihi, idan kana addu'a a cikin addu'an sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kai salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abdika wa rasulika, bawanka kuma manzonka, wa salli ala almu'minina wal mu'minati, kuma Allah kai salati ga muminai maza da muminai mata, wal muslimina wal muslimati, da musulmai maza da kuma musulmai mata, fa inna halahu zakatun, wannan addu'a da yayi wato tana zama tsarkaka gare shi, wato tamfar sadaka ya bayar, yana da lada a kai. Kaga wannan addu'ar dai ta ɗauki salati iri biyu, ga salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga salati ga muminai maza da mata. Mu bambanta tsakanin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara girmamawa, amma salati ga muminai fa albarka da gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin wato yana Sahihu Ibn Hibban, Kitabur Riqaq, Kitabur Raqaq, babul adiya, hadisin 910. Yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, yana zakatul muslim al-mu'dim salatu ala nabi, sunan babi kenan. Al-Imam al-Hakim ya ce zakka ta musulmin da ba shi da hali, idan kana so ka ba da zakka gashi kuma kai talaka ne, ya za ka yi? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi ma annabi salati, ka yi salati ga muminai maza da mata da musulmai maza da mata. Kana talaka amma za ka samu ladan zakka, tabbar ka fitar da zakka ne. Yanda hadisin ya zo a littafin al-Imam al-Hakim al-Mustadrak, ayyuma rajulin kasaba malan min halalin, manzon Allah ya ce duk sa'ilin da aka samu mutum ya samu dukiya ta hanyar halal, fa at'ama nafsahu, sai ya ciyar da kansa, wa kasaha, ya tufatar da ransa, ya dinka kaya wanda zai sa, yayi ƙoƙari ta hanyar halal, sana'arka ta halal, ka samu abin da har ka iya ciyar da kanka, ka tufatar da kanka, faman dunahu min khalqillah, da na ƙasa da kai, kamar misali matarka, 'ya'yanka, sai manzon Allah ya ce lahu zakatun, wannan zakka ce gare shi. Ciyar da kanka daga halal, tufatar da kanka daga halal, ka ciyar da iyali ta halal, zakka ce gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ayyuma rajulin muslim lam yakul lahu sadaqa, idan mutum musulmi ba shi da dukiyar da zai ba da sadaka, falyakul fi du'a'ihi, sai ya faɗa cikin addu'arsa, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulik, ya Allah kai salati ga annabi Muhammad bawanka kuma manzonka, wa salli ala almu'minina wal mu'minati, kai salati ga mu'minai maza da mata, wal muslimina wal muslimati, da musulmai maza da mata, fa innaha lahu zakatun, wannan addu'ar tana zama zakka gare shi. To wannan kaga hadisin ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, kuma hadisin yana Sunan da Tirmizi, yana Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, yana shine hadisi na 2231, amma hadisin gaba ɗaya isnadin sa yana da rauni, isnadi guda ne duka waɗannan hadisan. Saboda haka a littafin Silsilatu Sahiha, mujallal na 7, ƙarƙashin hadisi na 3268, malamin ya ce lakin Darraj da'ifun fi Abil Haisa, wanda ya rawaito hadisi na in ka dubi isnadin an ce akhbarani Amr bin al-Harisi an Darraji. Darraju ɗin nan malaman hadisi suna raunana wato riwayarsa, saboda haka yasa hadisin bai inganta ba. To amma hadisin yana da wasu riwayoyi da suke ba da ma'ana kamar shi. Wato duk sa'ilin da al-Imam Bukhari ya kawo hadisi, Ko da hadisin yana da rauni, idan ka dubi hadisin da ilimi mai zurfi zaka gane hadisin ma'anarsa ta inganta. Gashi dai isnadin hadisin bai inganta ba, amma kuma ma'anar hadisin ta dace da wasu hadisai. Akwai misalin hadisin Abu Huraira, don in ka lura wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri ne. Hadisin Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallu alayya kumin salati fa inna salatakum alayya zakatun lakum. Saboda salati da kuke min zakka ce gare ku. Kaga wannan hadisin sai ya dace da ma'anar wannan. Wato kayi addu'a, kayi salati ga Annabi, tamfar kana fidda zakka ne, wato sadaka ce. Wa sallallahu liyal wasila, ku roƙa min alwasila. Shine Abu Hurairah ya ce fa imma haddathana wa imma sa'alnahu, ko dai kawai haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin alwasila, ko kuwa mu ne muka tambaye shi menene alwasila, sai ya ce alwasilatu a'la darajatin fil janna, muƙamin da ya fi kowane muƙami a gidan aljanna shine ake kira alwasila. La yanaluha illa rajulun, mutum ɗaya zai samu wannan muƙamin. Shi ko Allah Maɗaukaki bai ce ma Annabi zan baka ba. Shi Annabi iliminsa ya kai ga fahimtar akwai wani mukami a gidan aljanna wanda yake sama da kowane. Duk wanda ya samu wannan mukami to a gidan aljanna ba kamar shi. Akwai mukami guda ne, shi kuma Allah bai ce ma Annabi naka ne ba. To shi kuma manzo yana kwaɗayi, yana so ya samu wannan matsayi. Shine sai manzon Allah ya ce wa arju an akuna ana zalika rajuli, ni dai fata nake in zama wannan mutumin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka manzon Allah ya ce in ka min salati kan, wato salatin da kai yana zama zakka, kuma ka ƙara da roƙa min wannan matsayi na aljanna da ake kira alwasila. Saboda haka jumla ta alwasila ta zo da hadisai da dama waɗanda ke zama shaida gare su, kamar hadisin Abdullah bin Amr bin al-Asi wanda ya shahara, hadisin ya shahara yana Sahihu Muslim, kitabu salati, babu istihbabil qawli fi misli qawli al-mu'azzin, wanda ake magana akan kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul mu'azzin, idan kun ji ladan yana faɗin wato wata kalma, faqulu misla ma yaqulu, sai ku faɗi irin abin da yake faɗa. Duk abin da ladan ya faɗa ka faɗa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa sallu alayya. Na biyu, idan ladan ya gama kiran sallah, duk abin da ya faɗa ka faɗa, to sai ku yi salati gare ni. Yana shiru sai ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna man salla alayya salatan, duk wanda ya min wani salati, sallallahu alaihi biha asharan, Allah zai mar goma. Summa sallallahu liyal wasila. Abu na uku shine ku roƙa min Allah ya bani wannan muƙami na alwasila, fa innaha manzilatun fil janna, wani matsayi ne a gidan aljanna, la tambagi illa li abdin min ibadillah, wato mukami ne wanda bai dacewa sai ga mutum guda, wani bawa cikin bayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa arju an akuna ana huwa, ni ko ina fatan in zamani ne wannan mai mukamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman sa'ala li alwasila, wanda ya roƙa min wannan mukami na alwasila, hallat lahu shafa'a, to ceto yana zama wajibi a kansa. In ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam roƙo, ka roƙa mara ya samu alwasila, manzon Allah shi ma zai rama maka a ranar kiyama ya cece ka. To kaga abubuwa guda uku. Na farko, faqulu misla ma yaqulu almu'azzin. Na biyu, thumma sallu alayya. Na uku, thumma sallallahu liyal wasila. Abubuwa guda uku ake bayan gama kiran sallah. Wannan hadisi yana Sahihu Muslim, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 242. Saboda haka in ka duba zaka ga duk da cewar lafazin hadisin da muka karanta yana da rauni, isnadin hadisin yana da rauni, amma ma'anarsa ta dace wato da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah, akwai hadisai da aka samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar mutum huɗu Duka waɗannan hadisai suna da ma'ana kamar wato mai kama da hadisin muka karanta. Na farko hadisin Abu Huraira min ash-shawahid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yakun indahu malun yatasaddaqu bihi, wanda ba shi da dukiyar da zai bayar sadaka, falyastaghfir lil mu'minina wal mu'minati, sai ya nema wa mu'minai maza da mata gafaran Allah, fa innaha sadaqatun, yin hakan sadaka ne. Hadisin yana al-Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani, wannan hadisin Abu Huraira. Kaga yayi kama da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da muka karanta, baka da dukiya kana so ka yi sadaka, ka roƙa wa muminai maza da mata gafaran Allah, sai Allah rubuta maka ladan sadaka. Na biyu hadisin Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man istaghfara lil mu'minina wal mu'minati radda Allah azza wa jalla alaihi min Adam ma dunahu fama dunahu. Duk wanda ya nema wa muminai maza da mata gafaran Allah, to Allah yana mayar da wannan addu'a da kai ba wai yanzu ba ne, yana mai da shi baya, yana mai da addu'ar baya tun daga Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya. Duk inda wani mumini namiji ko mace yake, to wannan addu'a ta shafe shi, sai ka kimanta yawan ladan da zaka samu. Amma isnadin hadisin Anas yana da rauni, yana silsilatu da'ifa, hadisin 5977 da shida. Akwai riwaya da ta zo, ma min abdin yad'u lil mu'minina wal mu'minati illa radda Allahu alaihi min an kulli mu'minin wa mu'minatin mada. Hadisin Anas bin Malik, babu wani mutumin da zai roƙa wa muminai maza da mata addu'a, ya roƙa musu gafaran Allah, face Allah ya maida addu'arsa akan kowane mumini da kuma mumina mada, wanda zamaninsu ya wuce, au huwa ka'inun, ko kuwa waɗanda ba su zo ba tukuna, amma za a halicce su nan gaba ila yawmil qiyamati, bi misli ma da'a bihi, kwatankwacin abin da ya roƙa din na haka Allah zai ƙirga 'yan adam ya bashi ladan. Hadisin yana al-Musannaf na al-Hafiz Abdul Razzaq, hadisin 3123. Na uku shine hadisin Abu Darda'i, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man istaghfara lil mu'minina wal mu'minati kulla yawmin 27 marra aw 25 marra, duk wanda yake roƙa wa muminai maza da mata gafaran Allah sau 25 a kowace rana ko sau 27, ahadal adadaini, ka ɗauki ɗayan biyun nan, a kowace rana ka roƙa wa muminai maza da mata gafaran Allah in ma sau 25 ko 27. Kaga kenan kamar misali a kowace sallan farilla sau biyar, tunda salloli biyar ne, biyar sau biyar 25. Duk sallan farilla ka roƙa wa muminai maza da mata gafaran Allah sau biyar. Kana min lallazina yustajabu lahum, babu makawa kana cikin waɗanda Allah zai amsa addu'ansu. Wa yurzaqu bihim ahlul ardi, wanda dalilinsu Allah yake ba ma duniya abinci, kana cikin waliyan Allah. Hadisin isnadinsa yana da rauni, yana da'iful jami, hadisi na 5404, amma yana cikin ashawahi na hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Mutum na huɗu shine Ubadatu bin Samit, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man istaghfara lil mu'minina wal mu'minati, duk wanda ya nema wa mu'minai maza da mata gafaran Allah, kataballahu lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasana, Allah zai rubuta masa yawan muminai maza da mata, a rubuta lada adadin su a bashi. Wannan hadisin kuma ya inganta, isnadinsa yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 626. Saboda kaga hadisan da aka samu waɗanda suke da ma'ana kamar hadisin Abu Sa'id al-Khudri suna da yawa, wasu sun inganta, wasu suna da rauni, amma umuman in ka dubi Alkur'ani kusan haka ya karantar da mu. Don haka yasa ko da isnadin hadisin da al-Imam Bukhari ya kawo yana da rauni, ma'anar hadisin ta dace da wasu hadisai da suka inganta kuma ta dace da ayoyin Alkur'ani. Na ɗaya, addu'ar Annabi Nuhu alaihi salam, wanda ya zo a ƙarshen suratu Nuh aya ta 28, rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minati. Annabi Nuhu alaihi salam, wanda shine manzo na farko, yana cewa Allah ka gafarta min, ka gafarta ma iyayena, ka gafarta wa mu'minai maza da mata.
Kaga ya karantar da mu ka yi addu'a ga muminai gaba ɗaya, ba wanda ka sani ba. Duk inda mumine yake, Allah ka gafarta mishi. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ya biyo bayan Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma ana shi sura, Suratu Ibrahim, aya ta 41: Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, ya Allah, ka gafarta min da iyayena da muminai a ranar hisabi, a ranar da hisabi ke tsayuwa. Kuma Allah ya yi umarni ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin Alƙur'ani, kowane annabi a surar shi, shi Annabi Nuhu a suratu Nuhu, Annabi Ibrahim a suratu Ibrahim, Annabi Muhammad a suratu Muhammad, kowannen su a surarsa. A suratu Muhammad aya ta 19, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minati. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sani babu abin da ke cancanta abota face shi Allah, kuma ka nemi gafaran zunubinka, ka nemi gafaran zunubin muminai maza da mata. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari, wannan ita ce siffan muminai na ƙwarai. Ya gaya mana a Suratul Hashir aya ta 10, idan kana so ka zama cikin mutanen ƙwarai, to ga siffansu: wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wanda wannan ya nuna haka ake so kowa ya tabbata. Saboda haka yasa al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan, Allah ya masa rahama. Wato ko da isnadin hadisin yana da rauni, la shakka hadisin nan ma'anarsa ta dace da wasu hadisai da suka inganta, ta dace da ayoyin Alkur'ani, bayanin da Allah ya game da annabawa da umarni da Allah Maɗaukaki ya mana. Wannan yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Miftahu Daris Sa'ada a juz'i na farko, shafi na 298, ya ce: wal jami'u mushtarikuna fil hajati bal fi darura ila magfiratillahi wa afwihi wa rahmatihi. Duk duniya, duk musulmai, kowa yana buƙatan rahamar Allah, kowa yana buƙatan gafaran Allah, kowa yana buƙatan yafewar Allah. Fakama yuhibbul muslim an yastaghfira lahu akhuhu muslim, yanda kake so dan uwa musulmi ya roƙa maka gafara, kadhalika huwa aidan yanbaghi an yastaghfira li akhihi muslim, kai ma haka ya kamata ka roƙa ma musulmi gafara. Saboda haka yasa manzon Allah ya karantar da mu, mutum yana rasuwa ake sallar jana'iza. Sallar jana'iza hikimar take na kana roƙa mar gafaran Allah. Ka zo wucewa kaga za a yi sallar jana'iza, baka tambaya waye wannan, matuƙar musulmi ne shiga za ka yi. Saboda haka rabbi ghfirli wa liwalidayya wal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, wannan ya zamanto yana cikin addu'arka. Wa qad kana ba'du salaf yastahibu li kulli ahadin an yudawam ala hadha ad-du'a kullu yawmin 70 marra. Kaga hadisin da muka karanta, hadisin Anas bin Malik yana cewa, na hadisin Abu Darda'i yana cewa a rana ya kamata ka roƙa wa musulmi gafara sau 25 ko da bakwai, ko da dai hadisin yana da rauni. To amma wani malami, in ji Ibn Qayyim Jauziya cikin magabata, ya ce ya kamata musulmi ya roƙa ma 'yan uwa musulmai gafara sau 70 a kowace rana, sau 70. Fa yaj'al lahu minhu wirdan la yukhillu bihi. Ya kamata ka samu wirdi da babu fashi, babu fashi. Allah ka gafarta wa muminai maza da mata, sai ka yi sau 70. Sai ba da misali da malaminsa shine Ibnu Taymiyya, ya ce wa zakara fihi fadlan aziman la ahfazuhu. Ya ce duk wanda ya riki wannan to akwai wata falala mai yawan gaske. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce ni na manta falalan da ya faɗa, amma malaminsa ya gaya mar duk mutumin da zai nema wa 'yan uwa musulmi gafara sau 70 a kowace rana, to akwai falala da zai samu. Wa rubbama kana fi jumlati awradihi allati la yukhillu biha, wanda shi kansa Ibn Taymiyya wannan yana cikin wirdin da baya fashi, baya fashi. Yaqulu in ja'alahu bayna sajdatayn ja'izun. Har ma Ibn Taymiyya yana cewa inda zaka sa tsakanin sujuda biyu to da ya dace. In ka yi sujuda na farko, kafin ka yi na biyu ka ce Allah ka gafarta muminai maza da mata, ka gafarta musulmai maza da mata, ka yi wannan. Ya ce in ka yi haka babu laifi. Fa'iza shahidal abdu anna ikhwanahu musabuna muslima usiba bihi.
Muhtajuna ila ma huwa muhtajun ilai. Shi wanda shine yake fassara musulmi ba zai tabbata mai cikakken imani ba sai ya soma yan uwa abin da yake so maransa. Saboda kowa yana buƙatar rahamar Allah, gafaran Allah, yafewar Allah. To ya zama kasa cikin addu'anka, lam yamtani min musa'adatihim illa li fardi jahlihi bi magfiratillahi wa fadilatihi. Idan ka ga mutum baya roƙa ma yan uwa alkhairi, to akwai jahilci a tare da shi, bai san matsayin gafaran Allah ba. Wa haqiqun bi hada Allah yusa'ad. Yana cewa fa innal jazaa'a min jinsil amal. Idan kana son Allah ya baka wani abu, to ka yi aiki sai Allah ya masa kayya da irinsa. Saboda haka idan ka ce Allah ka gafarta muminai maza da mata, sai Allah ya gafarta maka. Saboda gafaran Allah tana dacewa da jinsin abin da aka aikata. Mu karanta hadisi na gaba. حدثنا محمد بن العلاء شيني أبو كريب الهمداني قال حدثنا إسحاق بن سليمان الرازي عن سعيد بن عبد الرحمن القرشي مولى سعيد بن العاصي. To wannan shi ma kamar yadda muka yi magana akan Darraju, a dalilin sa wancan hadisi yake da rauni, shi ma wannan hadisin a dalilin Sa'id ibn Abdurrahman al-Qurashi maula Sa'id ibn al-Asi, a dalilinsa wannan hadisin yake da rauni. قال حدثنا حنظلة بن علي الأسلمي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أنا حديث أبو هريرة يتي النبي صلى الله عليه وسلم يتي من قال، wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kai salati ga Muhammad wa ala ali Muhammad da iyalan Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, yanda kai salati ga Ibrahim wa ali Ibrahim da annabi Ibrahim, wa barik ala Muhammad, kai albarka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala ali Muhammad da iyalan Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kamar yanda kai albarka ga Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim da kuma iyalan annabi Ibrahim alaihi salam. Sai ya ce wa taraham ala Muhammad, kuma ka yi rahama ga annabi Muhammad wa ala ali Muhammad da iyalan Muhammad, kama tarahamta ala Ibrahim, yanda kai jin kai ga annabi Ibrahim alaihi salam wa ali Ibrahim da kuma iyalan annabi Ibrahim alaihi salam. Idan ka yi haka, shahidtu lahu yawmal qiyama bi shahada, zan ba da shaida a kansa hakikanin shahada ta tabbatar musulunci a ranar hisabi. Idan ka yi wannan salati a ranar kiyama, annabi zai maka shaida. Wa shafa'tu lahu, kuma zan cece shi. Amma hadisin da'ifu, hadisin yana da rauni. Saboda me? Saboda cikin isnadin mun ce akwai Sa'id bin Abdurrahman al-Qurashi maula Sa'id ibn al-Asi majhul. Malamai suna cewa an jahilce shi. Akwai malaman tarihi da ke cewar shi wannan tabi'i ne wanda shi ne ya karɓo hadisin wato daga Hanzala bin Ali al-Aslami, cewa an kashe babansa a yaƙin Badar yana kafiri. Lokacin da baban ya rasu ya bashi yana jinjiri, to amma da ya girma da Allah ya nufe shi da musulunta. Lakin tarihinsa wato an jahilce shi, wannan dalilin yasa hadisinsa yana da rauni. Sannan akwai hadisin da yake kama da shi, akwai hadisin da yake kama da wannan wanda yana Sunan Ibn Majah, babu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, amma hadisin Abdullah bin Mas'ud. Domin duk lafuzzan salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk hadisi wanda ya inganta da lafazin salati ga manzon Allah wanda annabi da kansa ya koyar, babu inda annabi ya ce ka yi rahama ga annabi Muhammad, babu. Sai a wannan hadisi riwaya ta Abu Huraira, sannan kuma hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda yana Sunan Ibn Majah. Allahumma ji'al salataka wa rahmataka wa barakatika ala sayyidil mursalin, wanda Abdullah bin Mas'ud kenan. Ya Allah, ka sanya salatinka da rahamarka da albarkokinka ga shugaban manzanni wa imamil muttaqin, kuma jagoran masu kiyaye dokokin Allah, wa khatamin nabiyyin, cikon annabawa shine Muhammad, Abdika wa rasulika, bawanka manzonka, imamil khairi, shugaba na alkhairi, wa qa'idil khairi, kuma jagoran alkhairi, wa rasulir rahma, kuma manzo na rahama. Allahumma ba'athu maqaman mahmudan, Allah ka bashi muqami na yabo, yagbituhu bihi al-awwaluna wal akhiruna, wanda mutanen farko da na ƙarshe wato za su yi sha'awar irin wannan muqami a filin hisabi. Wannan salatin Abdullahi bin Mas'ud kenan. Waɗannan salatoci guda biyu da wannan muka karanta da kuma hadisin Abdullahi bin Mas'ud su ne kaɗai suka zo da kalman kayi rahama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda babu shi a cikin lafuzan salati. Kuma hakika babu ma'ana, domin sahabbai sun san at-taslim, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Abu biyu ne, salati ga manzon Allah da kuma at-taslimu lahu. Anan sahabbai sun ce mun riga mun san yadda ake maka sallama, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaga rahmar Allah sun riga sun roƙa, don haka bai da alaka da salati. So in aka kawo salati sannan kuma lafazin rahama ya dawo, sai a to lallai akwai alamar wannan bai inganta ba. In ka duba Fathul Bari, mujalla na 11, shafin 133, ya ce wa qa'a fi hadith ibn Mas'ud al-mushar ilayhi ziyaratun ukhra wa hiya warham Muhammadan wa ala Muhammadin kama sallaita wa barakta wa tarhamta ala Ibrahim. Abdullah bin Mas'ud yana cewa manzon Allah ya koya musu lafazin salati, domin lafazin salati da annabi ya koyar suna da yawa waɗanda suka inganta, kuma la shakka akwai wanda ya inganta daga Abdullah bin Mas'ud. Amma wannan riwaya wanda ta zo cikin Sunan Ibn Majah, tana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, riwayar bata inganta ba. Warham Muhammadan, duk inda ka ji wannan kalma warham Muhammadan wa ala Muhammad, hadisin bai inganta ba. Shine Ibn Hajar ya ce faktarra bi tashihihi qaumun, wasu mutane sun rudu saboda sun ga al-Imam al-Hakim ya kawo hadisin, sai al-Imam al-Hakim ya ce hadisin ya inganta. Ya ce la, saboda a riwayar hadisin akwai malamin da ake ce ma Yahya bin Sabbaq wa huwa majhulun aidan an rajulin mubham. Shi wanda ya rawaito hadisin Yahya bin Sabbaq ba a san shi ba, ya rawaito hadisi daga wani mutum wanda duk malaman tarihi ba su san shi ba, don haka ba a karɓan hadisin wanda ba a san shi ba, kuma hadisin ta wannan hanya kaɗai ya zo, don haka hadisin bai inganta ba. Ibn Hajar ya tabbatar da wannan. Wanda riwaya ta Ibn Majah ta zo a ainihin bayanin Abdullahi bin Mas'ud, wanda Abdullahi bin Mas'ud shine yake salati ga annabi, bai jingina cewar manzon Allah ne ya koya musu ba. Amma hadisin al-Imam al-Hakim ya nuna cewa annabi ne ya koya masa habbai sallallahu alaihi wasallam wannan lafazi na salati, su riƙa cewa warham Muhammadan, babu wannan kalma. Saboda haka yasa a littafin sharhin Sunan Tirmizi na Ibn Arabi, shine Aridatul Ahwazi, mujallal na biyu, shafin 271, Ibn al-Arabi ya yi inkari sosai ga mai littafin Risala, shine Ibn Abi Zaidin, mai littafin Risala, saboda in ka duba za ka ga cikin lafuzzan salati da ya koyar yana cewa ya ƙara da wata raham fa innahu qaribun min al-bid'a. Ibn al-Arabi ya ce idan ka sanya warham ala Muhammad, ya ce ka kusa da biɗa, saboda duk lafuzzan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai, li annahu allamahum kayfiyata salati alaihi, ya koya ma sahabbai yadda za su yi salati gare shi bil wahayi. Kowane lafazin salati ya zo da wahayi daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kowane lafazin salati. Fa fi ziyadati ala dhalika istidrakun alai, idan ka ƙara wata kalma kamar kana cin gyaran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Allah shi kare. Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya faɗa, ya'ni fi sifati tashahhud fi risala, littafin ar-risala, yanda ake tahiya, yayi magana yana cewa yustahabbu fi tashahhud, mustahabi ne lokacin tahiya, Allahumma salli ala Muhammadin, sai ya ƙara da taraham ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad. Kalmar taraham bata inganta ba a wani hadisi da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa wannan hadisin da muka karanta, wannan lafazi na salatin bai dace mutum ya koye shi ba. Allah ya samu gani. Hadisi na gaba.
حدثنا أبو نعيم. الإمام البخاري يتي الإمام أبو نعيم يا كرنت دسو wannan hadisi shine al-Imam Ahmad bin Abdullah mai littafin Hilyatul Awliya, kamar yadda muka yi bayani a baya. قال حدثنا سلمة بن وردان الليثي قال سمعت أنسا. Shi wannan malami Salama bin Wardan ya ce ya ji malamai biyu, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik da kuma Malik bin Aus bin al-Hadathan. Shi wannan Malik bin Aus bin al-Hadathan an-Nasri ba sahabi ba ne la shakka, amma kuma yana da rai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bai nufi zai haɗu da manzon Allah ba. Da ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, la shakka da an sa shi a cikin sahabbai. To amma bai haɗu da manzon Allah ba, saboda haka duk da cewar musulmi ne zamanin manzon Allah, ba a sa shi a cikin sahabbai. Domin ma'anar sahiba, wanda ya zama tare da manzon Allah. Idan kana musulmi a duniya lokacin Annabi yana da rai, amma wata ƙasa can baka sahibci manzo ba, saboda haka yasa ba a saka cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka irin waɗannan malamai suna da daraja mai girma, domin kai zamani ɗaya da Annabi shi kansa wata albarka ce mai zaman kanta, ko da baka cikin sahabbai. Saboda haka yasa shi wannan malamin Salamatu bin Wardan ya ce ya ji Anas, ya ji Malik bin Aus bin al-Hadasani, kamar ya ɗauki darajar su tamfar bai ɗaya, duk da cewa Anas shine sahabi, Malik bin Aus bin al-Hadasan ba sahabi ba ne, ana sa shi a cikin tabi'ai ko da dai ya yi zamani da manzon Allah. Lokacin da Sayyidina Umar ya je nasaran Baitul Maqdis, lokacin da dan zamanin Sayyidina Umar musulmai suka karɓe masallacin Qudus ya dawo hannun musulunci, wanda a zamanin ba su yadda su ba da mabuɗin masallacin Qudus ba sai ga Sayyidina Umar. Wannan lokaci da Sayyidina Umar ya tafi Qudus yana tare da Malik bin Aus bin al-Hadasan. Allah ya kara musu yarda. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato waɗannan mutane biyu sun ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kharaja ya tabarrazu, manzon Allah ya fita saboda tafiya bayan gari, shine ya tabarrazu, tafiya bayan gari. Ya zo cikin alqamus, baraza buruzan bi ma'ana kharaja ila albirazi. Menene albiraz? Alfada, mutum ya fita bayan gari, shi ake nufi da ya tabarrazu. Barazal, akan ce barazal qirn mubaraza, wato idan mutum ya fita daga gari ya shiga bayan gari, ya je daji. Fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi bayan gari, falam yajid ahadan yatba'uhu, bai samu wanda zai raka shi ba, bai samu wanda zai tafi tare da shi ba. Fa kharaja Umar, sai Sayyidina Umar ya fita, fattaba'ahu, sai ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam bi fakhara, da kasko, wa aw mithara, ko abin tsarki, ko dai buta, ko wani kasko wanda ya zama to ake zuba ruwa a ciki. Fa wajadahu sajidan, yana ta tafiya da ya zo bayan gari din sai ya taras da manzon Allah ya yi sujuda fi misrabin, a gefen kogi, yani jambun nahar, saboda akwai wata riwaya ta hadisin nan da ta zo da fi shurbatin, yani fi shuraba kenan wani kogi dan ƙarami, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gefensa ya yi sujuda. To da Umar ya taho, Sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda, lokacin da ya taho ya taras da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujuda, fatanaha, sai ya matsa, fajalasa wara'ahu, sai ya zauna a bayan shi, hatta rafa Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'sahu, har da manzon Allah ya daga kansa. Faqala, sai ya ce ahsanta ya Umar, Umar ka kyauta, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kyauta, hina wajadtani sajidan, lokacin da ka same ni ina sujuda, fatanahaita anni, sai ka nisance ni, wato ka ja baya, shine tanahaita, tanahaita anni, sai ka ja baya gare ni. Wanda yana koya mana cewa idan ka ga mutum yana sallah, ka ba shi uzuri, duk abin da kake so, abin da buƙatar ka wurinsa, ka ƙyale ya gama sallah sannan ka yi man magana. Saboda magana da mutum yana cikin sallah, in dai ba gyara sallar za ka yi mishi ba, to kana raba shi da nutsuwa ne a cikin sallah. Maimakon hankalinsa yana cikin sallah sai koma kuma sauraron ka.
Sayyidina Umar yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sujuda, sai ya ja baya ya ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai sallah yake ba. Inna Jibrila ja'ani, ya ce mala'ika Jibril ne ya taho gare ni. Faqala, sai ya ce min, man salla alayka wahidatan, duk wanda ya maka salati ɗaya, sallallahu alaihi asharan, Allah zai masa 10. Wa rafa'a lahu ashara darajatin, kuma Allah zai daga masa darajoji guda 10. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana silsilatu sahiha, hadisi na 829. Akwai littafi da ake kira Fadlus Salati ala Nabi, wanda Muhammad Nasiruddin Albani ya ma takhrij, shine hadisi na 4 har zuwa na 12. To wannan hadisin hadisi ne wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nuna mana falalar salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sa'ilin da kai salati ga manzon Allah, to Allah yana maka guda 10. Mun dai san me ake nufi da salatin Allah ga muminai, salatin Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah yana ƙara ma rayuwarka albarka, Allah yana yi maka gafara har sau 10, sannan Allah zai ɗaga maka daraja 10. Allah ka samu dace da wannan falala. To akwai hadisin Abdurrahman bin Auf wanda shi ma ya kama da wannan, wanda dai wannan ma hadisin isnadinsa yana da kyau. Hadisin Abdurrahman bin Auf ya ce, kharaja Rasulullah, wata rana manzon Allah ya fita daga garin Madina, ya tafi bayan gari kenan. Fattaba'tuhu, sai na bi shi a baya, hatta da khala nakhlan, har da ya shiga wato wata gona ta itatuwan dabino. Fasajada, sai manzon Allah ya sujuda. Fa atala sujuda, ya daɗe a sujudar tashi, hatta khiftu aw khashitu an yakuna Allah qad tawaffahu aw qabadahu, har sai da na ji tsoron kada fa Allah ya karɓi ran manzo ne. Wanda abin da za mu lura, hadisin Sayyidina Umar ya nuna mana manzon Allah bai fita bayan gari shi kadai. Hadisin Abdurrahman bin Auf ya nuna cewa manzon Allah baya fita bayan gari shi kadai. La, wanda hakan ya dace. Duk sa'ilin da mutum zai fita bayan gari, to a samu yana tare da wani, saboda ko da wani abu zai iya aukuwa, kana buƙatar taimako. Bayan gari wuri ne da mutane dama ba su tafiya, saboda haka kafin ka samu agaji mutum ya riga ya tagayyara. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai fita, sahabbai suna bin shi. Na biyo shi sai na taras ya yi sujuda, na tsaya na ga ya daɗe. Faji'tu anzuru, sai na taho kusa da Annabi ina ta leƙa kansa, yana leƙa idon Annabi, ya sunkuya kenan yana leƙawa ya ga ko yana numfashi ko bakin yana ɗan motsi, dan ya tabbata bai mutu ba. Farafa ra'sahu, sai manzon Allah ya daga kansa. Faqala, sai ya ce, malaka ya Abdurrahman, me ya faru? Sai Abdurrahman bin Auf ya ce, fa zakartu lahu, sai na bashi labari. Faqala, sai ya ce, inna Jibril alaihi salam, mala'ika Jibril ne ya taho gare ni. Qala li, sai ya ce min, ala ubashiruka, baka son in maka albishir? Sai mala'ika Jibril ya ce, inna Allah azza wa jalla yaqulu laka, Allah yana cewa a gaya maka, man salla alaika sallaitu alaihi, duk wanda ya maka salati zan mar salati, wa man sallama alaika sallamtu alaihi, duk wanda ya sallama gare ka zai sallama gare shi. To wanda shine saƙon da mala'ika Jibril musamman ya taho da shi zuwa ga Annabi, shine manzon Allah ya ce fasajadtu lillahi shukura, saboda haka yasa na faɗi na yi sujuda ga Allah don godiya gare shi. Ina ma Allah godiya. Hadisi yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sahihu Targhib, hadisi na 1658. Hadisin Sayyidina Umar, hadisin Abdurrahman bin Auf duk sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suna mana ishara duk sa'ilin da ka samu wani labari mai faranta rai, ba ihu za ka yi ba, ba ihu za ka yi. Me ya kamata ka yi? Sujuda ga Allah, ka yi ma Allah godiya akan ni'imar da ya baka. Wata riwaya ta hadisin Abdurrahman bin Auf ya ce, kana la yufariqu Rasulullahi minna khamsatun aw arba'atun min ashabin nabi. Bayan da za a yi a rasa Annabi, wato a rasa mutum biyar ko huɗu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka ga akwai mutum huɗu ko biyar tare da shi. Lima yanubuhu min hawaijihi bil laili wan nahar, in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita wata bukatarsa a dare ne ko a rana, Ko cikin dare ko da yini, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita, to akwai mutane tare da shi. Yace faji'tu, sai na taho. Wa qad kharaja, ya riga ya fita. Fattaba'tuhu, sai na bi shi. Fa dakhala ha'itan min hitan al-aswaf, sai ya shiga wani wato shinge, ya shiga wata gona ta itatuwan dabinai da suke daidai makabartan Albaki, a lokacin ana kiransu al-aswaf. Fa salla, ya ce yayi sallah, fa sajada, sai yayi sujuda. Kaga wannan riwaya ta nuna cewa ba sujuda ce ta godiya ba, nafila ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Wa atala sujuda, sai manzon Allah ya daɗe a sujudarsa. Qultu, sai na ce qabada Allahu ruhahu, yanzu na tabbata Allah ya karɓi ran manzo. Wa rafa'a ra'sahu, ya ce sai ga manzon Allah ya daga kansa. Fada'ani, sai ya kira ni. Fa qala, sai ya ce malaka, me ya same ka? Fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, atalta sujuda, ka daɗe a sujuda. Qultu qabada Allahu ruha rasulihi la urahu abadan, la arahu abadan. Yace to Allah yanzu da ya karɓi ran manzonsa, saboda haka ba zan sake ganin manzo ba. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sajadtu li rabbi shukra, na yi sujuda ga Allah saboda godiya ne, fi ma ablani fi ummati, saboda jarabawar da ya min, ni'imar da ya bani ga al'ummata. Wato ni'imar ba wai dan shi ba, ni'imar ta al'ummar shi. Saboda haka yasa manzon Allah ya sujuda dan godiya. Man salla alaihi salatan sallallahu alaihi ashara, duk wanda ya min salati ɗaya Allah zai mar 10. Hadisin yana Sahihu Targhib, shi ma ya inganta, hadisi na 659. Sannan akwai hadisin Abu Talha, hadisin Sayyidina Umar, hadisin Abu Talha, hadisin Abdurrahman bin Auf. Shi Abu Talha ya ce inna Rasulullah ja'a zata yawmin wal bushra fi wajhihi. Wata rana manzon Allah ya taho ga albishir a fuskarsa, ga albishir nan a fuskarsa. Wato da kaga fuskar manzon Allah ka gane alamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin farin ciki. Muka ce inna lanara al-bushra fi wajhika, muna ganin albishir a fuskar ka ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce innahu atani malaku, mala'ika ya taho gare ni. Da mala'ika ya zo gare ni, faƙala, sai ya ce ya Muhammad, inna rabbaka yaqul, ya kai Muhammad, mahaliccinka yana cewa amma yurdika annahu la yusalli alayka ahadun. Shin idan an gaya maka zaka yarda, wato ranka zai yi daɗi, duk wanda ya maka salati to illa sallaitu alaihi asharan, ni ko zan mar 10. Wala yusallimu alayka ahadun illa sallamtu alaihi asharan, duk wanda ya ma taslim to ni ko zan masa guda 10. Qultu, sai na ce bala ya rab, haƙiƙa wannan zai wato zuciyata za ta yarda da shi ya Allah mahalicina. Wanda shi ma hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2282. Akwai hadisin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aksiru min salati alaihi yawmal juma'a, ku yawaita yi min salati a ranar juma'a. Fa innahu atani Jibril, saboda mala'ika Jibril ya taho gare ni, mala'ika Jibril ya taho gare ni, ya'ani an rabbihi azza wa jalla, daga wajen Allah. Faƙala, sai ce ma alal ardi min muslimin, babu wani musulmi da ke doron ƙasa, babu wani musulmin da ke doron ƙasa wanda zai maka salati, yusalli alaika marra, sau ɗaya, wahida, illa sallaitu ana wa mala'ikati alaihi ashira. Allah ya ce face ni da mala'ikuna mun yi mar salati sau 10. Hadisin yana Sahihu Targhib, shi ma ya inganta, hadisi na 662. Sannan akwai hadisin Abu Huraira, mutum biyar kenan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce man salla alayya wahida, duk wanda ya min salati sau ɗaya, man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi asharan, Allah zai mai salati sau 10. Hadisin yana Sahihu Muslim, babin salati, babu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin 616, yana Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Sunan Abi Dawud, al-Musnad al-Imam Ahmad. Mutum na shida, Amir bin Rabi'a, shi ma sahabi ne, ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ma min muslimin yusalli alayya, babu wani musulmi da zai min salati illa Sallat alaihi mala'ika, face mala'iku na mar salati, ma salla alaihi, matuƙar yana salati gare ni. Falyuqilla al-abdu min dhalika aw liyukthir. Saboda haka idan mutum ya ga dama yayi salatin kaɗan, in ka ga dama ka yi mai yawa. Kaga ba sai ranar Juma'a ba. Manzon Allah ya ce in dai kana salatin ana ma salati, wanda ya nuna cewa kana samun fiye da 10. Duk sa'ilin da kai salati to ana ma salati. Kai kayi ɗaya sun yi 10, in ka ƙara su yi 10. Kaga in ka yawaita salati ana yawaita ma salati kai ma. Hadisin yana Sahih Sunan Ibn Majah, hadisin 917. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah madaukake ya gafarta mana kuskure. Za mu dakata haka. Alallahi tawakkalna, rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina bi rahmatika min al qawmi kafirin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.